Rana mai albarka, ranar Asabar, wadda a cikinta muke gabatar da karatu a littafin fiƙihu na Askari. Yau muna Asabar ta 20 ga watan Rajab na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 18 yau ko? Yau 11 ga watan biyu na shekara ta 2023. Za mu tashi daga inda muka tsaya a karatun da ya gabata a sauran bayanin darasin tsalki wanda malam bai kawo ba a can babin tsalki, amma nan sai ya ida cika sa a wannan babe ɗin. Wato ishtaratu taharatu mawdi'iha kasawb. Ita sallah an sharɗanta yin tsalki ga wurin da za a yi sallah. Haka yake kasaubu, kamar suturan mutum, dole ta kasance tana da tsarki. Wato duk inda mutum zai yi tsarki, idan masallaci ne, idan ƙasa ne, ko wurin da kuke zama, ko wani wuri da kuka tanada, ko gidanka ne za ka sallah, ko ina dai za ka sallah, ko tafiya kake sallah ta kama ka a ƙasa, a hanya, ko a wani wuri da ka yi fakin za ka yi sallah, to an sharɗanta wurin ya kasance mai tsarki ne. Ba haka kawai za ka yi sallah ba, ka duba wurin yana da tsarki, ba a kashi a wurin, ba a fitsari, alhamdulillah, sai ka yi sallaka a wurin, sai ka wuce waƙa. Wannan ko a gida ko a daji, shi tsarki sharaɗi ne kamin sallah, kamar yadda ya zo a hadisi, at-tuhur miftahu salat. Tsarki shine mabuɗin sallah. Once aka ce babu tsarki, to babu ita sallah. Wato tsarki ga wurin da zaka sallah da kuma suturarka. Mun gane? Kai kanka, jikinka da wurin da zaka sallah da suturarka dole ya kasance yana da tsarki. A nan ya kamata mu yi tambihi a gayu gayu waɗanda ke fitsari rampantly. Gaye zai yi fitsari sai ya shafe da miyau ko yayun bakinsa. To yayun baki ba su da tsalkin da ake tsalkake fitsari da su. Suna da tsalki in sun taɓa ka ba sai ka wanke ba, amma ba su tsalkake abu. Mun gane? Miyau in sun taɓa ka suna da tsalki, ba sai ka wanke jiki ko sutura da miyan ya taɓa ba, amma ƙazamta ne. Amma ba su da tsalkin da za ka yi fitsari sai a ga mutum ya yi haka da yatsansa ya shafa ya shafa, wannan tsalkin bai yi ba. Ba a tsarkin da miyan baki, ba a tsarki. Mun gane? Saboda haka a tanadi ruwa, in ma ya yi haka, in ya je gaba kamin ya yi sallah sai ya yi tsarki. Wani kuma za ga ya yi fitsari, in ya yi fitsari sai ya riƙa goga fitsarin ga ginin da ya yi fitsari. Shi ma kuskure ne, kuma shi kenan an tashi sallah ba ya tsarki. Ka dai ka cuta masu wannan gini, ka cuta musu don ba su son ana yin fitsari a gininsu, ka yi musu fitsari a gininsu. Ko kai ne ba ka son a yi ma fitsari a ginin, saboda wasan ƙwayoyin cutar da fitsarin naka yake ɗauke da shi ba, ta yi wani ya zo ya taɓa, musamman yara, kuma ya je ya ci abinci bai wanke hannun ba, ko babba ya jingina suturarsa inda ka yi fitsari, kaga dukansa cutawa ne. Saboda haka mu san inda za mu yi fitsari, inda mutane ba su da wani haƙƙi a kansa, ba haƙƙin wani ba ne, haƙƙin ka ne, ko kuma wurin dai haka dai an yi shi kamar public wuri ne na duka, ko kuma toilet ne, sai ka je ka yi fitsari. To in short, duk mai sallah dole ne ya tsabtace wurin da zai yi sallah, da suturar da zai yi sallah, da jikin nasa. Akan bayanin jikin muka kawo bayani akan fitsarin da mutane ke yi, ko kuma idan wani abu ya watsa maka kana tafiya kamar bisa babur ko bisa mota, kawai ruwan kwata ya watsa ka ko ruwan najasa ya watsa ka, to duk wannan ka tsalkake shi kamin ka yi sallah. To wannan abin da ake so kenan. Allah subhanahu wataala ya ce wa siyabaka fatahhir, suturarka bayan taharatu mawdi'aha, ya ce ka sau. To shi wannan tufafi shi ma dole ne kai mai tsafta, kai mai tsarki kamin ka yi ibada. Fa in satara najasata bima la yuharrikuha sahhat kama law kanat fi tarafi bisatin wa salla ala al-ukhra.
Malam ya ce ga wani hukunci: idan wuri yana da najasa, sai mutum ya sitirta najasar, sai ya aza wani abu wanda najasar ba ta naso a samansa, kamar leda ƙila ko wani abu mai ƙarfi kamar bulo haka, manyan buloluwa ya jera su, ko rere mai yawa, ya sa rere, ya sa rere mai yawa, wanda yake najasar da ya share najasar, ya fi ƙarfin najasar ta yi tasiri yanzu, to sai ya yi sallah. To wannan sallah alhamdulillah ta yi, ta inganta, ko yana da lafiya ko bai da lafiya. Wannan ba wai marashi lafiya kawai, ko mai lafiya, wuri ne da najasa ko ruwa sun ruwan kwata ko ruwan sama sun jawo ruwa ya game, ana tuhumar wurin bai da najasa, bai da tsalki, to sai a lulluɓa leda. Mun san leda ko? To da leda an zuba leda wurin, shikenan kowa sai ya sallah bisa leda, ya danna najasa. Ita kuma leda ka san najasa ba ta iya naso a kanta, amma inda sutura ne ko shimfiɗar sallah irin kafet, kaga ta yiwu najasa ta yau sama sai ta shafi abin, amma leda ba zai shafe shi ba. To idan ya yi sallah, ko mai lafiya ko marashi lafiya, sallar ta yi. Ko kuma kama law kana fi tarafi bisatin, ko kuma a ce shimfiɗa ce, wannan gefen ga najasa amma wannan gefen ba najasa, to sai mutum ya yi sallah ba sallah alal ukhra, sai mutum ya yi sallah a wannan gefen da babu najasa, wannan gefen mai najasa sai ya bari sai ya gama sallah, sai ya je ya tsabtace shi, ya suturta shi. Mun gane yadda abun yake ko? Saboda haka mutum yana da option, kawai sai ka gurgusa daga inda najasa take, sai ka dawo ɗaya side ɗin, sai ka yi sallar ka, shikenan yayi, alhamdulillah. Washamsu, buɗe wannan. Washamsu, ita kuma rana, in ji malam ya ce, washamsu la tutahhir, ita kuma rana ba ta tsalkakewa ita rana. Mun gane? Rana ba ta tsalkakewa. Kada najasa ta same ka ka ce bari in shanya, ya tashi mana. Kada najasa ta same ka ka ce bari in yi shanya, in ya bushe shikenan wai ya yi tsalki. A'a, rana ba ta cikin ababen da ke tsalkake ko kuma mai da abu mai tsalki. Mun gane? Kamar mata da suke yawa yawan shayarwa, zane sai a yi fitsari sai ta shanya, in ya bushe sai ta ce bari ta yi sallah, ai bai yi tsalki ba. Ko ya bushe najasa tana na, abinda ake so a wanke sai a shanya sai ya bushe. Amma rana ba ta tsalkakewa. Mun gane? Haka yake kamar wuta, ita ma wuta ba ta tsalkakewa. Da rana da wuta duka ba su mai da abun da baya da tsalki mai tsalki a duk mazhabobi, sai dai mazhabar Abu Hanifa kawai. Shi yana cewa shams tutahhir, kuma yana cewa nar tutahhir, rana tana tsalkake abu, Abu Hanifa kawai. Yana cewa kuma wuta tana tsalkake abu. Amma dai jamhurin malamai duk sun saba mai akan wannan. Abinda aka san yana tsalkewa shi yana tsalkakewa shine mai ruwa masu tsalki. Wa yu'fa an yasirin ma'adal ahbasain. Mala ya ce an yi rangwame daga abu mai sauƙi, amma banda al-ahbasaini, banda kashi, banda bauli, su ba a yi rangwame a kansu ba. Wata abin da aka yi rangwame da shi shine kamar jini haka ko ƙuda. Ƙuda, kasan ƙuda sai su hau kashi kuma su zo su dira a jikinka, to kana iya wankewa ko yaushe, abun yana da wuya. Ko kuma ƙurji wanda yake da ruwa, yana fitar da ruwa, yana fitar da ruwa, ba ka iya wankewa, ko kuma wankewa zai jawo shiyo ko yoshi. To wannan ɗan kaɗan an yi mai rangwame, ba mai yawa ba. Zai kawo misalin wanda aka yi rangwame, shine ya ce huwa ƙadarud dirham, shine gwargwadon dirhami. Mun san dirhami ko? Fadunahu, ko abin da bai kai dirhami ba. In baka gane, mai Izziya ya ba da misalin da cewa wannan da'ira ce, wato wani ina ɗan faifai haka kaɗan, wani rami kaɗan wanda ba gashi ciki a jikin jaki. Mun gane shi?
To wannan ɗan kwabon da yake jikin jaki inda babu gashi, to wannan an yi ma rangwame. Duk najasar da bata wuce wannan ba, an yi ma rangwame. Wata abin da kenan, abin da yasa wannan rangwame ya zo shine saboda mutane ba su iya rayuwa face da dabbobinsu, sannan mutane ba su iya rayuwa face da ƙwari. To ya za ka iya yi? Ƙwari suna hawan jikinka, kana kwantawa, musamman mutan da kana kwantawa inda ƙwari suke. Misali abin da ake kira baragis. Menene baragis? Ga zunzumi, alhamdulillah, ga zunzumi. Ka san da ana kwana ga zunzumi, ga zunzumi, ga ƙeya a cikin gida ko? Sannan ga dawaki wanda ake zuwa yaƙi da su ko wanda ake hawan su, ga dabbobin da ake kiwo. To duk wannan abubuwan nasu. Sannan lokacin jihadi ga takobin da ake jihadi da su. Tunda jihadi kai kashe mutum kai misali, kaga akwai kufan jini ga takobi ko yuƙa ko mashi ko wannan nibal, kibiya, kila ya watsa ma ga jikinka ko ya watsu ga me, ga wannan takobin naka ko mashinka ko nibal, kibiya. Saboda haka shari'a ta yi rangwame ga irin waɗannan abubuwa, tunda muna zaune tare da su. In mun zo gida mun kwanta ga kyankyaso ake ce mai baragis, bargos, shine me kace? Ga zunzumi. Sannan ga su kwarkwata, sai su yi ta sama jini ga jiki. To wannan duk an yi rangwame. Amma alhamdulillah, ci gaban da aka samu yanzu, wannan abubuwan kuma ya wuce. Ba ga zunzumi, ba kwarkwata, kila sai ƙauye, sai ƙauye. Amma shi ƙurji har yanzu akwai ƙurji, in yana zubar ruwa to an wa mutum rangwame inda duk ruwan ƙurji suka taɓa. Haka mai basir wanda yake zuba, basir ɗan Kano ma wanda yake fita, shi ma an ce a yi mai rangwame in dai bai yi yawa ba, abin da yake samun suturarsa yana taɓa suturarsa, bai da yadda zai yi, sai ya je ya ta magani, ya ta magani. To kamin a magance abun, an ce abun da bai yi yawa ba an yi mai rangwame, ya wanke abun da ya yi yawa, abun da bai yi yawa ba an yi mishi rangwame. Wannan shine ababen da aka yi rangwame a kansu: abin da ya shafi ciwo, da abin da ya shafi jihadi, da abin da ya shafi kiwo kamar dabbobi irin dawaki wanda muke zuwa yaƙi da su, abin da ya shafi har yanzu yaƙi irin su duk makaman yaƙi na da, takobi, yuƙa, mashi, wannan abun nibal, kibiya. Duk waɗannan abubuwa an yi rangwame ga abin da suka taɓa, ko jinin wanda ka kashe sai jini ya watsu a kanka, in dai bai wuce wannan dirhamin ba to an yi rangwame. Abin nufi a nan, in ya wuce dirhami to sai an wanke, amma in bai wuce dirhami ba ko ƙasa da dirhami to ba damuwa, kana iya sallah da shi. Haka Malikiya suka rarraba abin. Wa yatharu mahal bin fisalil ghusala. Sannan kuma mahal, wuri, bagire, ƙasa tana zama mai tsalki bin fisalil ghusala, inda ake zuba ruwan wanki. Ka sai idan mutum ya yi wanki a bokiti ko a kwano ko a roba, zai wanki, duk ruwan datti ne yake tarawa aiko ya goga ya maimaita, ya kaga ruwan taruwa suka yi. Ruwa ka saka fari, sai ka saka omo ko? To amma kan da ka gama wanki, ya kake ganin kalar ta koma? Ta yi baƙi, ta yi dauɗa. To ruwan nan ba zubar da su za ka yi ba? To wuraren nan da kake zubar da ruwan najasa, to wannan wurin shi ma najasa ne, bai da tsarki, bai da tsarki shi ma. To amma idan wurin misali rana ta buge shi ya bushe, ya zama mai tsarki ko bai zama mai tsarki ba? Bai zama mai tsarki ba, saboda mun ce rana ba ta tsalkakewa. Amma in saboda yanayi ne, ana ruwan sama, ana ruwan sama, ana ruwan sama, har abun ya tafi, ya zama mai tsarki ko bai zama mai tsarki ba? To shi ya zama mai tsarki. To kaga wannan shi mai tsarki na wurin ya koma mai tsarki. Ko kuma ana zuba ruwa masu kyau wurin, ruwan kaga suna tsotsayewa suna yin ƙasa, ruwan suna shanyewa suna yin ƙasa, to sai wurin ya komo mai tsarki, saboda ruwan da ake zuba mai masu tsarki. Mun gane? To wannan shine abun da ya shafi tsarki na wannan babi, da fatar cewa an fahimce shi, an fahimce shi. Sharɗin sutura Sharaɗi ne, tsalkin sutura sharaɗi ne, tsalkin jiki sharaɗi ne kamin sallah, tsalki kuma na wurin da za ka sallah shi ma sharaɗi ne kamin sallah. Idan wuri yana da najasa, ya al'umma musulmi, ana iya sa mai leda sai a yi sallah bisa ga wurin, babu illa. Sai a rufe leda ta rufe duk wannan najasa, musamman in busasshiya ce. In busasshiya ce ko wannan shimfiɗa ana sawa kafin in ka je kai sai ka wanke abinka in ka koma gida. Amma yanzu ta sitirta ma najasa, babu illa, sai ka je ka yi sallah da wannan abun. Sannan mun fa'idantu da cewa ita rana da ita wuta ba su mayar da abu mai tsarki, ba su mayar da abu mai tsarki, sai wurin Abu Hanifa kawai. Sannan ɓangare na kasan ƙarshe shine abubuwan da muke rayuwa gare su waɗanda ke taɓa mu, kamar ƙuda da gazunzumi da kwarkwata, duk abin da suka zubo mana da ƙuda da dawaki, abin da suka same mu da shi, da kuma takobi wanda ake yaƙi da shi ko mashi ko kibiya, to wannan in dai bai wuce faɗin dirhami ba, to babu illa, muna iya addini da shi. Amma in ya wuce faɗin dirhami, to ba mu iya addini da shi. Mun gane? Sannan wuraren da ake zuba ruwan najasa ko najasa ba ya tsalkakuwa ba sai idan ya tafi ta hanyar tsarki. Idan rana ce ta bushe shi ko iska ya share wurin, to wurin bai komawa mai tsarki. Sai idan lokacin damana ne, an yi ruwa, ruwa sun tsotse abin ko ya tafi babu shi, to alhamdulillah shi kenan. Ko kuma mu share wurin mu wanke shi, mu zuba ruwa, sai abun ya yi ƙasa, shi kenan sai ya koma mai tsarki. Wannan shine ƙarshen karatun namu na yau, kuma da shi muka zo ƙarshen wannan karatu. Sai wani satin Allah mai kowa mai komi ya kai muna rai lafiya, sai mu shiga babin sujudu sahau. Babi ne mai muhimmanci, kuma yana da kyau mu saurare shi, domin ana yawan yawan tambayoyi na abin da ya shafi sujudu sahau. Na yi kaza, me zan yi? Na yi kaza, kaza ya faru gare ni ina sallah. Ya kamata mu saurari wannan babi da kyau domin mu rage wasu tambayoyi. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.